Ce gaskiya ne. Khadija ta ce, Maisara, gashi nan ɗan gidan Abdullahi bai taɓa tafiya ba, wannan ita ce ta farko. Don haka kada a je a dawo ya kawo min ƙorafin an markaza, an markaza, an markaza, ba na so. A kula a kiyaye. Wannan ta sa Khadija ta ce a tafi, Allah ya kiyaye hanya. Wannan ta sa ana fitowa. To mutanen Makka suna da wata al'ada, in za a yi wannan tafiya ayari ayari ake haɗuwa, sai a yi wa tafiyar rukuni guda ɗaya. Ai annabi suna fitowa sai ga Umayyata ɗan Alfin da yaransa, Mai Sarki Ibn Hajjaj da yaransa, sai ga Amr ibn Hisham da yaransa. A ƙarƙashinsa akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Walid ibn Mughira, akwai Shibata, akwai Shajjaru. Sai ga Abdul Ka'abati wanda zai zama Abubakar Siddiq a nan gaba, shi ma sai gashi nan da yaransa. Sai aka tattaru a dandali, aka ce to ya kamata tafiyan nan a yi mata jagoranci, a yi mata shugaba wanda zai ce a yi a yi, a bari a bari. Mayaƙa sun tara hanya, a je a yaƙe su, kar a yaƙe su, a koma baya. A'a, ruwa ne ya tsara hanya, a ƙetare, kar a ƙetare, a jira sai ruwa ya janye. Wannan shine shugaba. Wannan ta sa sai aka ce to wa za a ɗora? Maisara yaron Khadija ya ce ina da shawara, a bawa wanda ya fi kowa gaskiya. Abaja ya ce eh, amma ban da yaro. Wanda ya fi kowa gaskiya shine manzon Allah. Shi Abajal tun a nan sai ya fara jefa ƙiyayyarsa ga annabi. Ya ce ya yadda a ba kowa, amma ban da mai ƙananan shekaru. Kai a taƙaice dai sai aka yi sa'insa, wannan ya ce a ba wani, wannan sai aka ce to ai ƙuri'a. Maisara yaron Khadija ya fito ya ce ai ƙuri'a da ni, amma in na ci ba ni na ci ba, ɗan gidan Abdullahi shine jagoran tafiya. Asi ɗan Wa'ile ya fito ya ce ai da ni, amma in na ci ba ni na ci ba, uban gidana Amr ibn Hisham Abaja shine shugaban tafiya. Sai aka ce to wake ƙuri'a? Sai aka ce Sa'adu. Sai aka ɗau dinariya, nan ɗinta samanta ya lotsa, samanta ya tudu, ƙasanta ya lotsa. Sai aka ce kaɗa ƙuri'a. Sa'adu ya ce to kowa ya zaɓa. Maisara yaron Khadija ya ce mu da tudu. Asi ɗan Wa'ile ya ce mu da kwari. Kowa ya shaida eh. Da aka kaɗa ta, ta tafi war war war, tana faɗuwa har ana duba sai aka ga tudu ya fito. Wai shugaban tafiya? Manzon Allah. Abaja ya ce ƙarya kake Sa'adu, sanda zaka kaɗa ka tankwasa hannunka don tudu ya fito, shi yasa tudu ya fito, don haka ƙarya kake. Sai annabi ya ce kun ga, a bashi ya zaɓa da kansa, ya kaɗa da kansa. Abaja ya ce jama'a mu da tudu, wai ganin ɗazu tudu ya fito. Maisara ya ce to mun yadda mu da kwari. Abaja ya kaɗa da kansa aka ta fara, sai ga kwari ya fito. Waye shugaban tafiya? Abaja kawai sai ya zara takobi ya karanci ƙasa ya ce ƙarya ne, sa'an ɗana ba zai shugabance ni ba. Don haka tafiyan nan sai dai a yi ta ba shugaban, kowa ya zama shugaban kansa. Abaja sai ya ɗauki ayarinsa ya gaba, yana tafiya. Mai sarauci Ibn Hajjaj ya ce to shikenan, ni ma ku zo mu tafi. Ya ɗibi yaran sai ya gaba. Umar ya ce ɗan alfin ya ɗibi yaran sai ya gaba. Abdul Ka'abat ya ɗibi yaransa, shi ma su manzon Allah suka tafi. To ana tafiya sai da aka shiga cikin dajin. Abajan dama shi ne karin farko wanda ya ɗibi tawagarsa. Da aka shiga dajin sai ya ce to a wannan dajin zan wahalar da ɗan gidan Abdullahi sai ya daina marmarin fita tafiya. Suka ce ya Amr ibn Hisham, ta yaya? Sai ya ce ai akwai wata rijiya guda ɗaya ce a dajin. Ita wannan rijiyar in an baro maka ba za a samu wata kafinta ba, kuma in aka bata ba za a ƙara samun wata ba sai an je kasuwa. Wannan ta sa ana zuwa rijiyar, Abaja ya ɗibi ruwan ya sha da yaransa, suka ba wa dabbobi, suka wanke jiki, suka zauna suka huta. Sai ya ce to wannan rijiyar toshe ta za a yi, don haka a ɓallo min duwatsu, manya-manyan duwatsu, a murgino, a murgino, a murgino. Aka murgino guda uku manya-manya ɗuma-ɗuma, aka tura ɗaya, na biyun aka tura, na ukun aka tura. Ya ce a ɓallo min manyan rassa, aka ɓallo su. Abaja ya ce to a zura musu a cikin rijiyar. Aka zira, rijiya sai ta ciki. Aka ɗebo ƙasa aka dandaɓe rijiyar. An juya za a tafi. Abaja sai ce kai, Dala duk inda kashin dabbobinmu suka yi kashi a tsitsince, aka tsitsince. Inda ruwa ya zube a ɗebo ƙasa a barbaza, aka barbaza. Abajar ya juya zai tafi, ya ce kai ɗan ganyayen can ma a ɗebo a ɗan yi wajen ɓadda mu kada a gane wani ɗan adam ya zo na hana. Aka zuba. Abajar ya duba ya kalli wajen ya ga eh wajen ya ɓadda kama, ya ce to mu ci gaba da tafiya. Suna tafiya. Umar ya ce ɗan alfin ya zo da yaransa, ya san nan akwai rijiya. Ya duba ya ga bai ganta ba, ya wuce. Mai sarki Ibn Hajjaj ya san akwai rijiya, bai ganta ba, shi ma ya wuce. Abdul Ka'abati Abubakar Siddiq kenan, shi ma ya san nan akwai rijiya, ya zo ya duba ya duba ya ga bai ganta ba, shi ma ya wuce. Ana buƙatar ruwa, sai ga ayarin manzon Allah. Ai suna zuwa, Mai sara ya ce ya ɗan Abdullahi, mun wahala, ana buƙatar ruwa. Kaga nan akwai rijiya, amma ban shaida lalle a ina take ba, amma da waccan bishiyar nake gane cewar mun zo gurin, amma na duba na ga ban ga rijiyar ba. Annabi ya ce to gashi ana buƙatar ruwa, a sako a duba. Kowa ya sako daga kan abun hawansa, a duba nan, a duba nan, a duba nan, ana neman rijiya ba a ganta ba. Shi ma manzon Allah ya sako daga raƙuminsa, ya duba nan, ya duba nan. Annabi sai ya zo wani waje kawai sai ya tsaya. Ai annabi yana tsaye, annabi ya ce mai sara, ko nan ne inda rijiyar take? Ya ce ya ɗan Abdullahi, me ka gani? Ya ce numfashi nake ji a ƙasan takalmina. Ashe ganyen reshen bishiyar nan ne ya dumburo yake sanar da manzon Allah nan ne, nan ne, nan ne inda rijiyar take. Ai annabi yana ɗaga ƙafarsa sai ga ganyen bishiya ya dumburo. Ai annabi yana sunkuya da ya zaro wannan ganyen, kawai sai ga yana zaro reshen bishiya zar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 a. Annabi yana jefar da shi, maimakon wannan reshen bishiya ya faɗi, a'a sai yadda su ya yi sama, ya yi ganye, ya yi ‘ya'ya, ya rangazo yawa manzan Allah rumfa. A'a, annabi ya zaro reshe na biyu, yana jefarwa shi ma yadda su ya yi wa zaro na ukun, yana jefarwa sai ga wata ɗan rumfa ta sama kan manzan Allah. Maisara ya zo ya leƙa, ya ce duhu ya ma'aikin ‘ya'yan Abdullahi. Annabi da ya leƙa ya ce gaskiya ne, duwatsu ne aka jefa su, wannan da gayya aka yi. Annabi ya ce za ku sha ruwa? Suka ce eh. Annabi ya ce to ku marmatsa gefe. Suka marmatsa. Annabi sai ya ɗauki hannunsa wannan na dama, sai ya ɗaga nan hannunsa na hagu. Annabi sai ya sa a nan ƙasan hannunsa nan kenan, hammata kenan ko. Ai annabi ya zaro hannunsa, ai yana zarowa hannun annabi ba sai dinga sama ba, yana yalmu, yana ƙaruwa, kai ka ce tsayin falwaya ko in ce bishiyar dabino. Su da suke tare da annabi ma suka dinga mamakin annabi, suka ce a'a, kai kaga ya canza yi wani irin tashakkali. Ai annabi ya danna hannunsa kamar sufurin hannun annabi sai ya zuke ya koma ciki. Ai annabi yana zuwa kawai sai ya zura hannunsa, hannunsa ba inda ya tsaya sai kan wannan dutse. Ai annabi yana haka ya latsa dutsen, kai ka ce hajiya ki da latsa fura sabuwar daka, ya za a je ta tukus. Haka annabi ya latsa wannan dutsen, yana ɗago shi. Ai annabi kawai sai ajiye a bakin wannan rijiya. Annabi ya ɗauko na biyun, shi ma ya ajiye, ya ɗauko na uku ya ajiye. Maisara ya ce kun ga ayari, ku zo mu yi kama kama a tura wannan dutse, shi ma ɗayan a tura, duk a tura su gefe. Ai maisara suka yi, suka yi, suka yi, suka kasa. Annabi ya ce ba haka za ku yi ba, tsaya ku gani. Annabi sai ya sunkuya, sai ya zaro takalmin kafarsa. Annabi sai ya duki dutse ɗaya, yana dukan ɗayan, ɗayan sai ya gangara ya daki ɗayan, ɗayan shi ma ya daki ɗayan. Waɗannan duwatsu sai suka gangara kwari, suka tsatsage, suka juyo suna assalatu wassalamu alaika ya nabiyullah alaihi salatu wassalam. A'a, masara ce gaskiya akwai labari, sai mun je mun dawo. Ai labari ma tukunna sai an tafi. A'a, mai sarafa duk abin da ya faru naɗewa yake zai kawo a sai da Khadija labari. Wannan ta sa annabi ya ce za ku sha ruwa, sai mai sara ya ce kai kawo mayafinka, kai kawo naka. Mai sara ya dinga karɓa yana ƙuƙƙullawa, yana ƙuƙƙullawa, ya haka zai ɗora a jikin salka ya zira ya ɗebo ruwa. Annabi ya ce mai sara me kake? Ya ce ai ina ƙuƙƙullawa ne dan a zira a salka a ɗebo ruwa. Annabi ya ce ba kowa mayafinsa.
Za ku sha ruwa? Eh. To mai salka ya mutso da ita, mai kula ta ruwa ya zo, mai duk kowa ya zo da abin ɗiban ruwansa. Suka zo suka ajiye gaban manzon Allah. Annabi wannan rawanin nasa na kansa, annabi sai ya kwanto shi, annabi sai ya ɗaura shi a bakin rijiyar kamar a yi rawani, kamar irin in za a yi tatan nan ka ɗora a bakin saman kwano. Haka annabi ya ɗora a bakin rijiyar. Annabi kuma sai ya hau kan wannan rawanin nasa sai ya zauna. Wa zai ɗora mayafi a kan bakin rijiya kuma ka hau kai ka zauna? Ayin ka ji bububububu. To amma shi sai ya hau kai sai ya zauna. Aikin kaɗan annabi sai ya ɗaga. Kawai sai ya kwance wannan rawani, annabi sai ya ɗaura a kansa. Annabi sai ya ɗau hannunsa wannan sai ya ɗora a bakin rijiya. Annabi da ya haka ya shafa saman rijiyar, yana ɗaga hannunsa, ai ruwan tun daga ƙasar rijiyar sai su ruwan yayo sama. Annabi yana haka da hannunsa, ai rijiyar kawai sai ta karkace kamar ki karkata bakin tulu. Ai ruwan bil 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 bil, kawai sai ruwa ya dinga bulbula. Abba mai sarayato a guje ya sufa ya rungumi ruwa. To abin da kake nema ne ka gan shi gashi nan yana zuwa ya ta ruwa. Wannan ya zo ya ɗiba ya sha, wannan ya zo ya ɗiba ya sha, aka ba wa dabbobi. Mai sara ya ce wa rabbul ka'aba, na rantse da ubangijin ka'aba, waɗanda suka riga mu zuwa nan su suka toshe rijiyar nan, mu ma sai mun toshe. Annabi ya ce a a mai sara, bara in baka nasiha, sanda duk wani ya kulla maka sharri, ubangijin ka'aba ya kuɓutar da kai, mallaki zuciyarka, kulla ma alkhairi, har gaba kai ne a sama da shi. Shi yasa annabi ba a taɓa yi masa sharri ya mai da sharri ba. Kada ya mai sharri sai ma alkhairi. Wannan alkhairin in da baka da imani sai ya sa ka dawo ka imani. Alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa annabi ya ce mai sara, bara in baka wani albishir, kaga nan in dai ka rayu tsawon zamani, nan wajen zai zama alƙarya. Wannan rijiyar za a dinga amfana ta safiya, dare, rana da yammaci. Ku zo mu tafi. Ana tafiya, to a cikin dajin akwai wani Hebron, wani malami ne na ahlul kitabi, ire-irensu ne tun daga zamanin annabi Yahaya, annabi Zakariya. Ire-iren waɗannan malamin Yahudawa suka fantsama a duniya, jikokin jikoki da 'ya'yan 'ya'ya suka fantsama a duniya dalilin shigan su daji. Akwai wani sarki ana ce ma Buhuta Nasar. Buhuta Nasar a zamanin annabi Zakariya ke, zamanin annabi Yahaya. Shi kuma sarki ne, kafiri ne, bai da imani, amma duk duniya ba wanda yake so kamar annabi Yahaya. Baya yin komai sai annabi Yahaya ya ce. Wannan ta sa matarsa, shi wannan Buhuta Nasar zai ƙara aure, sai matarsa ta ce to kaga, maimakon ka je ka auro wata ba mu san ta ba, ga ƴata ba tare muka haife ta da kai ba, ka aure ta mana. Sai ce a'a, iyayen in haifari yanki kuma, to ki bari in tambayi annabi Yahaya, in ya ce a aura sai a aura. Sai ta ce to kai Yahayan nan baka imani da shi ba. Sai ce eh, ban yi imani da shi ba, amma duk abin da ya faɗa gaskiya ne, baya faɗa ƙarya, baya faɗa son zuciyarsa. Ai ko Abu Nasar ya zo, ya Yahaya, mata aure nake so in ƙara, amma matata ta ce da aure yarta, wannan yar ba tare muka haife ta da ita ba. Ya yi annabi Yahaya ce a'a, to ai yarta yarka ce, ai ba zai ka aure ta ba. Sai da ya ce to kin ga annabi Yahaya ce ba zai yi wannan auren ba. Ta ce to ai Buta Nasar yana fita, sarki ne kawai. Sai ta tara bani Isra'ila ta ce ban da farin ciki, wannan Yahayan sai an yanka shi, sai an kashe shi. Suka ce to muna tsoron mijinki. Ta ce na san yadda zan da shi, ai mijina ne. Aka kama annabi Yahaya, suka wata fita da shi daji, an haka za a yanka shi. Sai wani Bayahuda ya ce kun ga wannan kuka yanka shi, jinin sa ya zuba kan ƙasa, wallahi Allah duk sai ya kashe mu, duk sai ya halakar da mu. Dan haka a samo ƙatuwar tasa a ɗora shi a ciki a yanka shi. Aka samu ƙatuwar tasa aka sa annabi Yahaya aka yanka shi, yanka yadda ake yanka rago haka aka yanka, kai kan wace da shi suka cak, aka tafi sham, aka je aka binne shi. Wannan hannun nasa na dama aka gutsire shi, wannan haka fa suka yi wa annabi Yahaya pieces pieces, haka suka yi masa. Wannan ta sa annabi Zakariya labari ya zo masa, ya ce kai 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 kai, Ya tara masu imani, ya ce to za a kamo waɗannan Yahudawa, kar ku tunanin ɗana ne, dole waɗannan a yaƙe su.